To kaga mutum da ya saba cin kuɗin masallaci, wanda zai sai ana mai bauta, ya wani bauta. Mai cin kuɗin masallaci ne zai da iya rubuta? Tambayar ka nake, mai cin kuɗin masallaci zai da iya rubuta? Da yake cewa kuma ana shan ruwan kwatami a Rimin Gado, jaki har doki ya hau abu shekara 50 60 da suka shige, duk mutumin da ke cikin Rimin Gado ya san masifar da muke sha a Rimin Gado lokacin gado. Ba hasada ba, mutafannani irin sa masanin Qur'ani da hadisan manzon Allah, me yake ka cewa ba ni duba ka ba? Ba Allah ne so kuma da cutar ba, ba gurin Allah kake da masauki ba, dubiya ita ce ta saka warke. Shi ya saba a doke shi a bashi kuɗi.
Kamar ya doke shi a bashi kuɗi.
Ba a doke shi an bashi kuɗi ba. Duka biyu.
Na.
Baƙin ciki da hassada da ganin ƙyashi da rashin sanin ya kamata. Shi ne dalilin da yasa aka faɗa. Dalili, dukkanin masu wannan jawabin ba wanda bai taka doron al'umma ba.
Kamar wa da wa kenan?
Dukkaninsu.
Ba mu suna.
Akwai tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Wa kenan?
A ba zan faɗi sunan shi ba. Ya san kansa. Shi hira jiya. Mai fayil to, na faɗa wa sunansa mai fayil.
Yawwa, magana da ba da hujja yana.
Eh, mai fayil. Mai fayil, ɗan ƙwara mai fayil. Akwai tsohon executive secretary na Shari'a Commission.
Wa kenan?
Sani Abdullahi Tofa.
To.
Akwai executive secretary na Relief Agency, Ali Bashir. Secretary ne kuma a Scholarship Board, one time back, can baya. Da sauran masu rufa musu baya.
Kai lokacin da ka ji sun ce sun fito da wannan ƙungiya ta yaƙi da ƙangin bauta, ya ka ji a ranka?
Wala kallon sa kawai ne, kallon aƙida ne dariya kawai. Dalili, saboda ni mamaki ma suka bani. Kamata a ce da su aka haɗu, aka yaƙi wannan bautar da aka yi, domin a ina aka yi bautar? A ina aka yi bautar? 1983, ɗan majalisar tarayya ne a Lagos. Na tashi a gaban majalisa na kawo batun aikin hanya daga Kankare zuwa Makarfi a Kaduna State. Har yanzu babu wani ɗan majalisa da ya taɓa tashi a majalisa yi batun wannan hanyar. Akwai na Rimin Gado, akwai na Kabo, akwai na Ƙaraye, akwai na Rogo, duk akwai, gashi nan dai ba wanda ya tashi ya buga da wannan hanyar. Kuma hanya da ba a gama ta ba, yi ta ba, ba a gama ta ba. Mai girma gwamna yanzu da Malam Ibrahim Shekarau su ne suka yi aiki akan hanyar yanzu. Abdullahi Umar Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau su suke aikin hanya, su suke aiki kowanne a lokacinsa. Shi Ganduje yake yanzu, Shekarau kuma ya a lokacinsa. To don haka menene ganin ƙyashi, me waye yake ganin ƙyashin wani? Ko misali zan tambaye ka, kowannen su magana ce dai ta takara, domin su mayin takara ne, in ba takara suka yi ba za a zauna lafiya ba. To sai daga nan APC din akwai Ruguzo ya tafi da buhunsa, sai ya rikita a kansu gaba ɗaya.
Wa kenan?
Ɗan majalisar tarayya na kai ne yanzu. Sai ya rikita da kansu gaba ɗaya. Ya kore su daga takarar gaba ɗaya. Aka ba hassada ce, ganin ƙyashi ne da rashin amfani da ya kamata.
Ba batun ƙangin, ba batun kawar da ƙangin bauta ba ne?
To ai idan da bauta ne, su aka yi bauta.
Kamar ya aka musu bauta.
Yawwa, haka ake zance. Sai a nan yin local suka nemo taimakon ginin masallaci. Tun da jama'a ibada kuɗi, ya ƙanshe kuɗin, ya kore su, sai shi gama masallacin gaba ɗaya. Mu karɓa kuwa mu legislation muna son a buɗe masallaci ne a commission ɗin sai fara aiki, a fara sanar juma'a a gurin. Billahi lazi Sarki Aliyu Daneji shi ne sakataren local gama a lokacin nan. Da Audu Budu, Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya mutu. Shi da ciyaman a lokacin nan. Da kuma ina kan lafiya. Mun mai aiki ya fi 30 ne ba da kullu ya ki ba da kullu. Sai mutane muka tura suka je aka karya ƙofar masallacin, aka shiga, aka aiki masallacin. Lokacin gama ta kashe kuɗin ta, aka zuba ƙasa, gundura zuba ƙasa, aka fanti, aka menene, sannan aka buɗe masallacin.
To me yasa kake buɗe wancan lokacin?
Ya hana shi kayan sa ne na gado.
Masallacin
Masallacin, eh. To kaga mutum da ya saba cin kuɗin masallaci, wanda zai sai ana mai bauta, ya wani bauta. Mai cin kuɗin masallaci ne zai da iya rubuta? Tambayar ka nake, mai cin kuɗin masallaci zai da iya rubuta? Da yake cewa kuma ana shan ruwan kwatami a Rimin Gado, jaki har doki ya hau abu shekara 50 60 da suka shige, duk mutumin da ke cikin Rimin Gado ya san masifar da muke sha a Rimin Gado lokacin gado. Ya yi ciyaman da lokacin gama ɗin nan.
Bayan duk aikin da ya ce an yi a Jesu a Koma ya zo an buɗe ruwa, Magaji Ɗan Lahi, Allah ji kansa, Allah gafarta masa, ya yi taimaka an yi aikin ruwa, duk an ji an yi wannan gaba ɗaya. Amma kai da ka zo kana ciya ban da Rimin Gado local government ɗin, mai isa baka kawo ƙarshen wahalar ruwan Rimin Gado local government, garin Rimin Gado ba?
To idan muka bari Rimin Gado koma Tofa, shi ma kayi bayanin cewa wanda yake kirarin kauda ƙangin bauta Sani Tofa shi ma ba da gaske yake ba.
To misali a nan gurin, ni na zaɓa ta ce, domin duk abin da zan a duniya ina kallon Tofa, domin ita ce suna cin zaɓe na a 83, ita ce suna cin zaɓe na tafi majalisar tarayyar Najeriya. Da haka duk mutumin zai zalunci Tofa, to billahi kamar ya zalunci Rimin Gado ne. Kai ne a lokacin ma sai ce ka zalunci Rimin Gado ma ka bar Tofa, saboda alfarmar da ta ne irin ta siyasa. Malam, da ka zama ciyaman da Dawakin Tofa local government, wa ya taimaka maka? Ganduje ya taimaka maka ka da Sani Shawai, ko ba ka kai ba? Kai nan baka ɗauki kanka zunduki zaka isa zaɓen. Amma Ganduje da halayensa, su wannan Ali Bashir ɗin wanda sakatare na Relief Agency, su suna goyon bayan ƙungiyar Ganduje Foundation, Ganduje Foundation. Ka fahimce ni? Sa nake in kana cikin abin arziki aka gina alheri, kai ma kana sa ran Allah baka da wani alherin da gina. Ko na a ladan duniya suke so.
Ya ce shi yau Ganduje alfarma domin ma
A Ganduje ne mai alfarma domin shi tsaye da takarar ciyaman na Dawakin Tofa local government.
Ya ce shi ne haɗa shi da Rimi.
Rimi ne. To Rimi har sai haɗa shi da wani mutum. A yi gwamna da fa Kano sai ka haɗa da wani mutum. Yanzu misali Ganduje, wa zai haɗa da Ganduje? Gwamna fa yake da Kano, gwamnan jama'a, wa zai haɗa da mutum? Gwamna ne shi ne ɗora kafa akan abin da sai ka cin takalmi ka je da shi. Ai gwamna ne jama'a, Rimi gwamna ne jama'a.
Wato Sani Tofa shi ma ba da gaske.
A ba da gaske yake ba. Gilli ne a cikin zuciyarsa, hasada ce take damunsa. Amma in ba hasada ba, mutafannini irin sa masanin Qur'ani da hadisan manzon Allah, me yake ka cewa ba ne jan duba ka ba? Ba Allah ne so kuma da cutar ba, ba gurin Allah kake da masauki ba. Dubiya ita ce ta saka warke. Shi ya saba a doke shi a bashi kuɗi.
Kamar ya doke shi a bashi kuɗi.
Ba a doke shi a bashi kuɗi ba. Ya saba a doke shi a bashi kuɗi.
Wane ne ya doke shi?
Shi ya san wanne dokar, ba kotu suka je ba. Idan ka san buhu kan ka riƙe dukansa.
Shi wa aka doka?
Shi Sani Tofa. Mani kan idan ka san ɗan ƙaramin yaro. A gaban fa riƙa kuka cewa Ganduje ya ci masa mutunci, ya ɗore yaro gindi, ya ba shi majalisa da to Ganduje ya zai so, ya yake so Ganduje ya zama. Dimokuraɗiyya ƙwace ake yi.
To amma da gaske ne an ce wanda ya mara suna tare?
Ba shi ko yake magana ba yanzu. Ai alaji, wato wani masanin in yi maka wani gangancin alaji sai ka gwamnati ma ashe kwanda ma kanka sama komai a rayuwa.
Saboda me baba?
Saboda masanin shi aka sani da ta'aliki na rayuwa, da sanin ya kamata, da tsare mutuncinsa, da tsare mutuncin addini, da tsare mutuncin kamala da mu'amala. Amma kai ka zo ka aibaci mutum a baya, wuri billahi da a gaban kokas ɗin Tofa da Dawakin Tofa da Tofa a cikin Africa House ya fashe wanda kuka cewa Ganduje ya ci mutuncinsa, ya ɗaure wannan yaro gindi, shi kaza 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 kaza. Wallahi gaba ɗaya muka so mu an ba da haƙuri, mu ne an ba da haƙuri.